Akwai wata aya da za mu faɗa ta falala, na san mutane za su so da yawa suka ce, malam kai ba ɗan siyasa ba, ba kaza ba kaza, amma Allah ya ɗaukaka ka, ya yi maka kwarjini, ya maka kaza. Wai me asararun nan? Shi da zai ce to ga dai wasu daga ciki ku haɗa da su. Bayan kun mutum ya zama yana da tarbiyya, yana da kunya, yana da kamala. Akwai aya da ke cikin Suratul Ahzab ne ina gani in ban manta ba, inda Allah ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Wannan ayar ana yin tawassuli da ita don neman kwarjini. Allah ka darajanta mu. Akwai wata aya ita ma sirrin mu ne zan gaya ma duniya a yanzu. Aya ta 35 a cikin Suratul Nur. A duba Suratul Nur aya ta 35, Allahu nurus samawati wal ard. Tana da ɗan tsawo. Kai in karanta da ba maki a yanke bidiyon ya zo muku, amma bari mu karanta don wasu su ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujaja. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Ita wannan aya manzon Allah da kansa yake cewa sallallahu alaihi wasallam ku karanta ayan nan ku roki Allah haske da albarkar da ke cikin ayar. To riƙe waɗannan da su Ikhlas, domin ita suratul Ikhlas qul huwallahu ahad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane abu yana da hasken shi, kowane abu akwai abin da asirin da ya haskaka shi. To hasken da ya haskaka Alqur'ani gabaki ɗayansa ya ce suratul Ikhlas. Assalamu alayka ya Rasulallah.